Assalamu alaikum masu kallon mu da masu sauraron, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka ta Habib 24, wanda ni Habib Khan nake gabatar da shirin mu koyi Indiyanci a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Wanda bai mana subscribing ba ya mana subscribing, sannan kuma wanda ya ci gaba da kasancewa da mu domin ƙayatar da ku a duka shirye-shiryen mu masu farin jini da masu ƙayatarwa. Ga a yau mun zo muku da tarihin babban jarumi kuma ɗaya daga cikin jigo a duniyar fim, ba ma ga Indiya ba kaɗai, har ilahirin duniya. Wannan jarumin ba kowa bane, shine jarumi Shah Rukh Khan. Kowa aka ce jarumi Shah Rukh Khan, matuƙar kana kallon fina-finan Indiya, insha Allah ka san wa ake nufi. Za a ce jarumi ɗan soyayya, jarumi mai basira, jarumi mai farin jini, jarumi kyakkyawa. Na san masoyansa daga jin wannan koɗawa za su ce lalle yau an zo musu da wani babban albishir. To ku biyo mu a cikin wannan shirin, insha Allah za ku ji wane ne Shah Rukh Khan da ainihin sunansa da garinsu da mahaifiyarsu da wasu nasarori da ya samu. Sai dai ba lalle bane ba ku ji duka komai a cikin rayuwarsa, amma dai abin da ya samu insha Allah za mu sanar da ku na duka abin da Allah ya sanar da mu. Sai kuma daga baya za mu iya ƙara yin bincike mu san wane ne shi ɗin, domin kowa ya sani. Domin wannan shirin mu burinmu mu ilmantar da ku kuma mu sa ku fahimci dukkan wani abu da zai shige muku duhu a Indiya. Da farko shi wannan jarumin ga an haife shi ne a ƙasar Indiya a garin New Delhi, wanda yanzu shine babban birnin Indiya. Kuma shi wannan jarumin yana da iyaye guda biyu, ma'ana da uwa da uba. Ainihin sunan wannan jarumin shine Abdulrahman, amma wanda lokacin da ya fito masana'antar Indiya ya fito da suna Shah Rukh Khan. Shi ma'ana wannan sunan na Shah Rukh Khan, kamar yadda kowane jarumi yana ƙoƙarin ya canza wani suna wanda yake ganin ya burge shi ko kuma wata mai ma'ana wanda wannan ma'anar sunan za ta sa shi ya ɗaukaka. Domin kun san an ce suna linzami ne, to akwai waɗanda suke canza suna ko kamar su sa suna nasara ko kuma jajircewa, duka dai a ma'anar sunan fina-finansu. To shi ma Shah Rukh Khan ya yi amfani da Shahrukh. Abinda Shahrukh, kalmar Shahrukh take nufi hanyar gidan sarki. Ya shi kuma Khan ɗin a abin da yake nufi wani kamar a ce daular gamayyar musulmai ta Indiya. Misali a ƙasarka da inda kake, mu nan a Najeriya zan iya yin misali kamar Fodiyo, daular Usman ɗan Fodiyo. Kaga ai mafi akasari in muka haifi ‘ya muna alaƙanta shi, kace Usman, kai kace ɗan Fodiyo, kowa dai ya san dai irin misali irin haka. Duk da ni musulmi ne, amma bari in yi wani misali wanda shine kusa-kusa za ku iya fahimta. Kamar in aka ce CAN, CAN kamar a Najeriya CAN shine abbreviation ɗinta, kaga Christian Association of Nigeria shine suka ce. To su kuma a India wannan CAN ɗin tana nufin wani daula ne ko kuma wani gamayyar haɗin kan nasu a wancan lokacin, sunan wajen Khan. To sai suke yanke shawara dukkan wani musulmi za a masa laƙabi da wannan suna. Shi dai kamar yadda muka faɗa muku, sunan wannan jarumi Abdulrahman, aka yi masa laƙabi da Shah Rukh Khan. An haifi wannan jarumi a ranar 2 ga watan Nuwamba ta shekarar 1965, wato 1965, a ƙasar India wacce take a nahiyar Asia, a garin New Delhi, wanda a yanzu shine babban birnin India. Shah Rukh Khan ya kasance ɗa ne ga wani bawan Allah wanda ake ce mai Taj Muhammad Khan. Shi wannan mutum a rayuwarsa bai kasance jarumin fim ba, amma ya kasance mai aiki ga ƙasa. Kamar za a iya an a tarihinsa da aka bibiya daga masu nazari sun ce shi ma'aikacin gwamnati ne a matsayin injiniya, ba wani bane ba. Kuma haka ɗa ne ga wata baiwar Allah, Latif Fatima Khan, ita ma musulmai ce ta a ƙasar Indiya a ɓangaren nasabar iyaye kenan.
Kuma dukansu musulmi ne, kaga shi yana da dangantaka ga musulunci ciki da bai. A ɓangaren 'yan uwa kuma, kamar a ce akwai ƙani, shi yaya gare sa. Yana da yaya sunanta Shehnaz, wacce ake wani laƙabi da Lalarukh Khan, Shehnaz Khan, wacce yanzu haka tana tare da shi babban jarumin, tana da fama da matsalar taɓin hankali, wadda haka ta faru ne tun bayan da suka rasa iyayensu a shekarar 1991, inda a shekarar ne mahaifinsu Allah ya masa rasuwa, mahaifiyarsa Allah ya masa rasuwa a shekarar 1981. Dalilin haka ne ta samu wannan cutar wadda za a kiranta da depression. Shi kuma a wannan lokacin mahaifiyar mahaifin shi ya rasu ne a dalilin cutar diabetes, za a iya cewa ciwon suga kenan, wanda dalilin hakan ne ‘yar uwan nan tasa ita kuma ta samu wannan cutar ta taɓin hankali saboda shiga yanayin damuwa. Mahaifiyarsa Fatima Latif Khan a garin ita ta kasance 'yar garin Hyderabad, wanda dalilin haka ne SRK Shah Rukh Khan ya sha bayyana kansa shi fa rabinsa ɗan Indiya ne kuma ɗan Madras ne. Ya taɓa faɗar haka a wata tattaunawa da ake da shi tun a shekarar 2003. Babban jarumin kuma ya ce yana da kyakkyawar alaƙa da iyayensa, domin duk yanda ake faɗar cewa shi yana da kirki ko kuma ya haɗu yana da jajircewa, ya ce mahaifinsa ya fi shi, saboda mahaifinsa kyakkyawa ne, gashi dogo, gashi ɗan gayu dai, ma'ana ɗan ƙwalisa dai. Ya ce haka ma mahaifiyarsa ita ma kyakkyawa ce, ga ta nan dai son kowa ƙin wanda ya rasa. A lokacin da yake faɗa haka, yana faɗa ne tare da nishaɗi da abun kamar yana da abun burgewa, amma kana kallon fuskarsa za ka gane cewa yana cikin wata damuwa. Shah Rukh Khan mutum ne mai raha, mai kunya, mai jajircewa akan ayyukansa. To domin wannan maganar abokan aikinsa sun sha faɗar haka cewa Shah Rukh Khan yana da kirki, yana a cikin halayyarsa bai da rainuwa, kuma bai duk abin da ya sa a gaba yana ƙoƙari ya ga ya ga bayansa. Ya taɓa ba da labari ya ce shi fa shiga harkar fim tun yana ƙarami yake santa. Baya mantawa in yana kallon fim a gida, iyayensu yana faɗa musu cewa shi fa in ya girma zai shiga harkar fim. A tare da shi, gaskiyar magana, ya SRK ya yi rashin maraicin iyayensa tun yana shekara 15. Bayan da ya kai shekara 26, nan ne ya rasa duka mahaifin nasu, inda a shekarar 91 ya rasa mahaifiyarsa. Wannan lokacin ne shi fa yanke shawarar ga abin da yake son zama a rayuwarsa, shi ne ya zama jarumin fim, wanda yana da burin haka tun yana ƙarami. Bayan rasuwar mahaifiyarsa a shekarar 1999, inda daga nan bayan rasuwarsu ya yanke shawarar ya koma garin Bangalore, inda ya koma inda kakansa yake. Shi kuma wannan kakan nasa an ce har zaunawa yayi a garin na ɗan tsawon wani lokaci. Shi kuma kakan nan nasa yana da kamar shagon sai da abinci, ya tsaya ya yi aiki da shi, ya ɗan taimaka masa. Daga nan bayan wani ɗan lokaci ya tattara kayansa domin zuwa garin Mumbai saboda cikar burinsa. A ɓangaren kariyar fim, wanda shi ne kowa ya san shi a duniya, ya SRK, inda ya shiga masana'antar shirya fim ɗin Indiya, wanda aka san sa a matsayin jarumi dai a shekarar 92, inda tun kafin 92 an ce ya yi fina-finai da dama, amma karin kasancewar fina-finai irin daɓe ne na series, Ya yi fina-finai da dama, amma kasancewar wannan fim wanda duniya za ta nuna shi a ci jarumin fim ne shine a 1992. Shine za mu iya cewa wasan kwaikwayo shi wancan fina-finan da ya, amma fim ɗin da ya fara fitar da shi, fim ɗin da ya fara fitar da shi a matsayin jarumi shine wani fim Diwana, wanda wannan fim ɗin ne ya fara yi shi. Kuma an ce ba wannan fim ɗin ba ne ba wanda ya fara fitarwa, wanda kai ya fara yi shooting. Akwai wani fim Dil Aashna Hai. Fim ɗin Diwana dai shine wanda ya fara fita a watan Jun na shekarar 1992. Fim ɗin da akwai jarumi kamar haka: akwai Raj Kanwar, shine daraktan fim ɗin, sai Divya Bharti marigayya, sai akwai Rishi Kapoor, akwai Amrish Puri. Wannan shine fim ɗin da Shah Rukh Khan ya fara fita, fim ɗin Diwana, wanda fim ɗin ya fito da nasara a matsayinsa na sabon jarumi, ya taka gagarumar rawa inda aka ba shi kyautar sabon fuska wanda ya shigo masana'antar Indiya. Kowane jarumi mafi akasari yana da ubangida a masana'antar Bollywood a sanda ya shigo wannan masana'anta. To shi Shah Rukh Khan a wannan ɓangaren shi sai dai a ce uwar gida. Eh, uwar gida ga mai sauraro za ka iya cewa kamar yaya uwar gida kuma a ɓangaren fim? Eh, uwar gida domin shi a sanda ya shigo masana'antar Bollywood, Hema Malini ita ce wacce ta ba shi aikin fim ɗin Dil Aashna Hai. Kaga haka za a ce ita ce ta yi masa wannan fim ɗin, ita ce uwar gidansa. To daga nan askarki ya fara samun talla, za a iya cewa offer na aikin fina-finai. Tun daga wannan lokaci Shah Rukh Khan ya zama gagara gasa. A shekarar nan ta 92 ya saki fim kamar shi fim ɗin da muka faɗa muku Diwana, sai Dil Aashna Hai. Sai a shekarar 93 ya karɓi aikin fim ɗin da ya ƙara fito da shi, inda duniya ta karɓe shi a matsayin jarumi sabuwar fuska. Inda abin mamaki, a lokacin da yake so ya karɓi ya shahara a duniya a gansa, sai ya ba mutane mamaki, inda ya karɓi aikin fina-finai guda biyu. Kuma a wannan lokacin ƙalubalen irin zamani na wannan fim na wannan shekarar, in jarumi sabuwar fuska ya fito, ana so ne ya fara da fina-finan da masoya za su so shi. Ma'ana abin da nake so na ce shine ya fito a matsayin actor. In na ce actor, za a iya cewa ai da mai yin boss da mai yin actor ko kuma wani role duka actor ne. To abin da nake nufi actor kamar yana son wata, ko kuma an zalunce shi, ko kuma shi ne a'a, shi sai ya karɓi shi ne boss, ma'ana mugun cikin fim ɗin ya karɓi villain role, inda ya signing ɗin fina-finai guda biyu, Baazigar da kuma Darr, inda dukkan wannan fina-finan su ne tushen nasararsa. Inda a fim ɗin Baazigar, inda Abbas Mustan ya masa daga fim ɗin nan ya samu nasara fiye da yadda ake tunani. Sai fim ɗin Darr, shi kuma kamfanin Yash Chopra, shi ma a fim ɗin nan ya karɓe shi, inda shi fim ɗin nan na Darr an fitar da shi ne a ranar 24 ga watan Disamba 1993. Akwai fim ɗin Anjaam wanda jarumi Shah Rukh Khan ya yi, wanda shi ma ya samu gagarumin nasara, inda ya fito shi da jaruma Madhuri Dixit da Shah Rukh Khan. Kun ga wannan ita ce shekara ta nawa kenan bayan fitowarsa, inda ya yi shi a 94, shekara 3 kenan. Sai fim ɗin da ya girgiza duniya, Fim ɗin da shi ne nasarar karɓuwar Shah Rukh Khan, inda fim ɗin da ya kafa tarihi wanda har yanzu Indiya suna alfahari da fim ɗin. Shi ne yake da tarihin an ka jera sati 1000 ana kallon fim ɗin a sinimin Indiya, inda har yau kwanan da nake wannan zancen da nake muku ana zuwa a kalli fim ɗin. Wannan fim ɗin shine DDLJ, ma'ana Dilwale Dulhania Le Jayenge, na fim ɗin kamfanin Aditya Chopra director, sai producer Yash Chopra, inda wanda ya rubuta fim ɗin shine Javed Siddiqui, inda aka yi ga kasafin fim ɗin a kimanin 400 million, amma sai da ya samu kuɗi a adadin 1.22 billion na fim ɗin nan. Ya ninka nasararsa, ya ninka nasararsa. Da wannan kowa ya kalli fim ɗin ya san fim ɗin soyayya ne na family. Akwai jaruma Kajol, sai Shah Rukh Khan, sai jarumi Amrish Puri, shine Mogambo. Fim ɗin DDLJ ya zama fim gagara gasa, kuma akwai abin da ke cewa blockbuster. Fim ya ninka ribarsa, ya ninka ribarsa fiye da yadda mutane suke tunani. Fim ɗin da ya kai kimanin shekara 25, yanzu ma an shiga shekara ta 26 ana labarin fim. Duk wanda bai kalli fim ɗin nan ba na Shah Rukh Khan, lallai ya kamata ya je ya kalle shi domin ya kawar da ƙwarƙwatar da take idonsa. Wannan fim ɗin sai da ya ba wa Shah Rukh Khan damar karɓar kyautar Filmfare Best Award, duk da ba shi bane ba na farko. Tun kafin wannan lokacin, a fim ɗin da ya yi na baya kamar su Baazigar, Darr, ina ji ya karɓi wannan kyautar. Sai a shekarar ga 1997 ya yi fim ɗin Dil To Pagal Hai na kamfanin Yash Chopra, shi da Madhuri Dixit da kuma jaruma da Madhuri Dixit da jaruma Macece. Shi ma fim ɗin ya samu nasara sosai. Sai fim ɗin Kuch Kuch Hota Hai, fim ɗin soyayya, drama, faɗa, fim mai ban tausayi. Fim ɗin wanda in ka kalla zai iya saka kuka. Shi kuma wannan fim ɗin na kamfanin Karan Johar ne, inda Karan Johar shi ya daraktan fim ɗin, ya producer. Wannan fim ɗin ya ajiye wa Karan Johar wani tarihi inda har yanzu yana faɗar cewa shi jarumi Shah Rukh Khan ya kasance ɗaya daga cikin nasararsa a rayuwarsa, domin a sanda yake so ya zama wani a masana'antar Bollywood, ma'ana duniya ta karɓe shi, ta san wane ne shi. Shi kuma Shah Rukh Khan a wannan lokacin ya zama babban actor, domin ya shekara, za a iya cewa tun daga 92 zuwa 98, ai ya samu shekara 6 ya zama jarumin duniya lokacin da ya kira Shah Rukh Khan ya masa fim ɗin Kuch Hota Hai. Karan Johar ya ba da labarin cewa sanda ya gayyaci Shah Rukh Khan ya masa fim ɗin Kuch Hota Hai, yana da gogewa sosai, domin shi ya ba shi shawarwarin cewa ga abin da zai script ɗin labarin fim ɗin da ya rubuta. Ya ce Shah Rukh Khan sai da ya canja masa shi, ma'ana in ya rubuta kaza za a, sai Shah Rukh Khan ya ce a kaza za a yi, shi ya fi. Shi kuma Karan Johar bai yi musu ba akan abin da Shah Rukh Khan, saboda ya gane cewa basirarsa da gogewarsa ya ta kai cewa ya iya cin gyaransa ko da shi ya rubuta fim ɗin. Ta haka aka samu nan nasara a fim ɗin, inda fim ɗin ya zama best film of the year, best actor of the year, best actor of the year, saboda waƙoƙin fim ɗin suka zama blockbuster, inda shekarar nan ta 98 ba wani fim da ake zance in ba wannan fim ɗin na Shah Rukh Khan ba, Kuch Kuch Hota Hai, inda aka yi masa kasafi a ɗan ƙanƙanin kuɗi, amma sai da ya bayar da kuɗin da na ban mamaki, inda ya fito da jaruma Kajol.
Rani, sai shi Shah Rukh Khan ɗin, sai kuma jarumi wanda ya taimaka shine jarumi Salman Khan. Wannan fim ɗin ya ba da abin mamaki. Da wannan shekarar Shah Rukh Khan ya tafi hutu, inda ya dawo da fim ɗin Mohabbatein, fim ɗin soyayya, fim ɗin dangi, musamman waƙoƙin ciki masu daɗi ga kuma ƙayatarwa da fim ɗin. Fim ɗin Aditya Chopra, Amitabh Bachchan, Aishwarya Rai, Shamita Jagwal, inda wannan fim ɗin ya karɓu sosai matuƙa sosai. Bayan wannan shekarar sai fim ɗin Shah Rukh Khan wanda ya yi na Kabhi Khushi Kabhie Gham, fim ɗin family, fim ɗin soyayya da rikici kala-kala, amma fim ɗin ya yi matuƙar kyau, ya karɓi. Duk wanda ya kalli fim ɗin Kabhi Khushi Kabhie Gham sai ya tabbatar da irin ƙwarewa ta Shah Rukh Khan, inda ya fito da shi da Amitabh Bachchan, Shah Rukh Khan, Hrithik Roshan, Kareena Kapoor, Rani Mukherjee da kuma Kajol. Fim ɗin an yi drama. Shi ma wannan fim ɗin an fitar da shi ranar 14 ga watan Disamba na shekarar 2001. Sai fim ɗin Devdas, fim ɗin sarauta na kamfanin Sanjay Leela Bhansali da Shah Rukh Khan, Aishwarya Rai, Madhuri Dixit and Kiran Kher. Shi kuma wannan fim ɗin an fitar da shi ne a ranar 23 ga watan Mai na 2002. Sai fim ɗin Swades, ga fim ɗin Shah Rukh Khan wanda ya yi matuƙar kyau, amma Indiyawa ba su karɓe shi ba. Kasancewa su wasu irin mutane ne wanda kamar za a ce ba a sa su ba a hana su. Wannan fim ɗin ya sami yabo a wasu ƙasashe na duniya, wanda SRK ya fito a matuƙan wani malami na wata ƙungiya ta UNESCO wadda take taimakawa marasa ƙarfi. Da fim ɗin nan duk wanda ya karɓe shi, ya kalle shi, zai gane cewa fim ɗin nan akwai ƙwarewa sosai. An fitar da fim ɗin nan a ranar 17 ga watan Disamba na 2004. Akwai fim ɗin Chak De India wanda aka fitar da shi a shekarar ta 2007, wanda ya fito a matsayin coach na hockey direct, wanda fim ɗin ya karɓi matuƙa, ya kuma zo da sabon abu wanda ba mafi akasari ba a fiye ganin sa ba a fina-finan Indiya, jarumin ya zo da irin wannan coach. Inda wanda ya daraktan fim ɗin shine Shimit Amin, sai producer Aditya Chopra. Ga an fitar da fim ɗin a ranar 10 ga watan August na 2007. Sai akwai fim ɗin Shah Rukh Khan wanda shahararren fim ɗin da ya yi a shekarar 2010, fim mai farin jini, shine My Name is Khan, wanda a nan jarumi Karan Johar ya ƙara dawowa ya shirya masa wani fim, wanda shi ma a wannan fim ɗin a wannan shekarar sai da wannan fim ɗin ya zama gagara gasa, ma'ana gagara gasa fim, duk wata kyauta da ake badawa sai da fim ɗin nan ya karɓa. Dukkan wata kyauta da ake badawa sai da wani fim ɗin nan ya karɓa. Fim ne in ka kalle shi a matsayinka na musulmi za ka tabbatar da cewa fim ne mai ma'ana, domin ya isar da saƙon da ake so a isar da shi. Ko da a ce baka jin Indiyanci, baka jin Turanci, to in ka kalli wannan fim ɗin za ka gane cewa Shah Rukh Khan, an goge, an nuna gogewa da daraktan da wacce ta fito a fim ɗin Kajol da wane ne, kowanne ya ba da gudunmawa mai ban mamaki a fim ɗin nan. Inda wanda ya rubuta fim ɗin shine Shibani Bhattacharya, sai producer Gauri Khan. Gauri Khan ita ce matar Shah Rukh Khan, ga ita ma tana ba da gudunmawa sosai a wajen harkar fina-finai, yanzu ta shigo duka baya. An saki wannan fim ɗin ne a ranar 12 ga watan Fabrairu na 2010.
Sai fim ɗin shi da ya na Chennai Express, shi ma fim ne wanda akwai drama a ciki, wanda Rohit Shetty shi ya masa fim ɗin nan. Wanda shi ma Rohit Shetty ya ba da labarin cewa ya ji daɗin aiki da Shah Rukh Khan matuƙa, kasancewar ya ba shi gudunmawa. Fim ne barkwanci, soyayya, ban dariya, faɗa. An saki wannan fim ɗin ne a ranar 8 ga watan Agusta na 2013. Akwai fim ɗin da ya yi na Happy New Year. Fim ɗin Happy New Year fim ɗin faɗa, abin dariya, soyayya da kuma ramuwa, wanda darakta ɗin fim ɗin ita ce Farah Khan. Farah Khan ita ma wata shahararriyar marubuciyar fim ɗin ne. Sai producer akwai Gauri Khan. Wannan shi ma fim ɗin ya kafa wani tarihi, wanda a ranar farko sai da ya ba da crore 4.45 crore na kuɗin Indiya, wanda har yanzu ba a samu wani fim wanda ya zo ya kafa irin wannan tarihin ba sai bayan wannan fim ɗin na Bahubali wanda aka yi shi a kudancin Indiya. Amma a ranar farko dai ba a yi wani fim wanda ya fita ba da nasara. Ga a fim ɗin akwai Shah Rukh Khan, Abhishek Bachchan, Sonu Sood, Deepika Padukone, Boman Irani and Vivaan Shah. Sai boss ɗin ciki shine akwai Jackie Shroff. An yi wannan fim ɗin akwai a kamfanin Yash Raj. Fim ɗin ya girgiza duniya sosai. Sai wani an saki fim ɗin nan ne a ranar 23 ga watan Oktoba. An sake shi ne a ranar hutu. In zan iya tunawa, yana ji ko ranar Diwali ko kuma ranar Kirsimeti. Ɗaya daga ciki dai, mai sauraro za ka iya bincike akan haka. Sai fim ɗin Dilwale, fim na ban dariya, na soyayya, na faɗa, wanda shi ma Rohit Shetty shi ya fim ɗin nan. Producer ɗin ta fim ɗin ita ce Gauri Khan. Kamfanin Shah Rukh Khan shi ya ɗauki nauyin raba fim ɗin nan da kuma wani abubuwa da ya da ciki, shine kamfanin Red Chillies. Red Chillies. Akwai SRK, akwai Kajol, akwai Varun Dhawan, akwai Kriti Sanon. An fitar da fim ɗin ne ranar 18 ga watan Disamba na shekarar 2015. Akwai fim ɗin Raees. Fim ɗin Raees shi ma fim ɗin Shah Rukh Khan ne, fim ne na faɗa, wanda Rahul Dholakia shi ne ya rubuta wannan fim ɗin, sai producer Gauri Khan, Ritesh Sidhwani da Farhan Akhtar. Shi ma wannan fim ɗin kamfanin Red Chillies ne and kamfanin kuma Excel. Akwai jaruman ciki Shah Rukh Khan da Nawazuddin Siddiqui, sai Mahira Khan. An fitar da fim ɗin nan a ranar 25 ga watan ɗaya na shekarar ta 2015, na ranar 'yancin su ce ta duniya, Republic Day. Wannan wasu daga cikin fina-finan Shah Rukh Khan kenan wanda suka samu karɓuwa sosai. Sai daga baya-baya kusa-kusa ya saki wani fim ɗin shi na Jab Harry Met Sejal, wanda ya yi fim ɗin da Anushka Sharma. Fim ɗin nan shi ma ya samu karɓuwa sosai. An fitar da fim ɗin ranar 4 ga watan Agusta, amma a dai fina-finan da Shah Rukh Khan yi, an alaƙanta fim ɗin nan a wanda bai yi nasara ba sosai. Sai fim ɗin da ya saki a shekarar 2018 shine fim ɗin Zero, wanda aka yi shi a wani sabon salo, wanda za ku ga Shah Rukh Khan ya fito a matsayin wada haka a fim ɗin. Fim ne na drama, akwai soyayya a ciki, kamfanin wanda yake wannan fim ɗin shine Anand L. Rai. Anand L. Rai shine ya yi masa wannan fim ɗin. Sai waɗanda suka yi producer a fim ɗin Waɗanda suka fito a cikin fim ɗin akwai Anushka Sharma, Katrina Kaif. Shi ma fim ɗin ya samu karɓuwa. Wanda ya rubuta fim ɗin shine Himanshu Sharma, sai producer ke Gauri Khan. An saki fim ɗin nan a ranar 21 ga watan Disamba na shekarar 2019. Wannan shine wasu daga cikin nasarorin da Shah Rukh Khan ya samu. Daga baya za mu zo muku da wasu sosai daga cikin abubuwansa. Kuma a yanzu haka Shah Rukh Khan, daga cikin ɗaukakar da ya samu, yana ɗaya daga cikin waɗanda jaruman da suke da kuɗi a duniyar fim. In aka ce kuɗi, waɗanda suke yin harkar fim na Indiya, Shah Rukh Khan shine jarumi na biyu wanda ya fi kowa kuɗi a duniya, bayan wata mace 'yar Amerika, ita ce jaruma ta farko mai wacce ta fi kowane jaruma kuɗi a duniya, sai Shah Rukh Khan shine wanda yake binta a baya. Ga jerin jaruman da suke da kuɗi a duniya na ɗaya zuwa na 14: akwai Jamie Gate, ita ce jaruma ta farko, sai Shah Rukh Khan, sai jarumi Tom Cruise, sai George Clooney, sai Robert De Niro, sai Mel Gibson, sai Adam Sandler, sai Amitabh Bachchan, sai Jack Nicholson, sai Sylvester Stallone Rambo, sai Arnold Schwarzenegger, sai Tom Hanks, sai Jackie Chan, sai Brooke Pence. Su ne jaruman da suke da kuɗi. A kuma ƙasar India shine jarumi na farko wanda ya fi kowane jarumi kuɗi a duniya. Shah Rukh Khan yana da ɗimbin magoya baya, kuma kasancewa shi ba bai fiye samun lokacin da zai ba wa masoyansa ba, ya fi yin active a Twitter ma kan Instagram. Yana da magoya baya a shafinsa na Instagram miliyan 27.18, kuma yana bin mutum shida a shafinsa na Instagram, inda ya wallafa abubuwa guda 615. Yana da magoya baya a Twitter misalin kamar miliyan 42.1. Ya buɗe wannan shafin nasa ne a shekarar da 2010. In haka zalika shi ma na Instagram ɗin. Kuma a ɓangaren Twitter yana bin mutum 77. Da jarumi Shah Rukh Khan, ga wasu daga cikin fina-finansa wanda suka samu karɓuwa da kuma wanda ma ba su nasara ba daga shekarar da ya fara zuwa shekarar 98. Akwai fim ɗin Deewana, ya yi hit. Akwai Chamatkar, flop, shine flop, kamar ya gaza, ba a sami yadda ake so ba. Kamar Dil Aashna Hai, shi ma flop, ba a sami yadda. Sai Raju Ban Gaya Gentleman, average, baya ba fallasa. King Uncle an yi shi a 93, shi ma ya gaza. Sai fim ɗin Miya Memsahib, shi ma fim ɗin ya gaza. Sai fim ɗin Baazigar inda ya yi hit. Sai fim ɗin Darr, super hit 93. Kabhi Khushi Kabhie Gham, Kabhi Haan Kabhi Na, ya yi shi a 94, ya yi hit. Sai fim ɗin Anjaam 94 ya gaza. Karan and Arjun ya yi shi a 95, ya zama blockbuster. Sai Guddu ya gaza, ya yi shi a 95. Sai Zamana Deewana ya gaza, shi ma ya yi shi a 95. Sai Oh Darling Yeh India, shi ma fim ɗin Shah Rukh Khan ne wanda ya yi shi a 95, 11 ga watan ga August. Sai fim ɗin Dilwale Dulhania Le Jayenge shine all time blockbuster. Sai Ram Jaane, shi ma ya samu nasara, hit, shi ma an yi shi a 95. Sai Trimurti a 95 ya gaza. Sai English Babu Desi Mein, shi ma ya gaza. Sai Chahat, shi ma ya gaza. Sai Army, shi ma ya yi average, baya buwa fala. Sai fim ɗin Koyla, shi ma average ne, Koyla na 'yan Najeriya. Sai Yes Boss ya yi shi a 97. Sai fim ɗin Pardes wanda ya yi shi a 97. Sai Dil To Pagal Hai, blockbuster, sai shi ma ya samu nasara, ninninka nasara. Sai Duplicate wanda ya yi shi a 98, average. Sai Dil Se, sai fim ɗin Kuch Hota Hai inda ya zama all time blockbuster. Jarumi Shah Rukh Khan ya yi fina-finai masu ƙayatarwa tun daga bayan wannan lokacin yake ya yi fina-finai, ya samu Nasarori da yawa, inda za mu zo muku da dukkan wani abu da kuke buƙata. Ku dai ku ci gaba da kasancewa da wannan gida namu mai albarka na Habib 24. Mun gode, ku ci gaba da mana subscribing. Insha Allah za mu zo muku da wasu tarihi.